Sanar da mutuwan shugaban addini na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, al'umman ƙasan suka bazama tituna a birane Ahvaz, Mashhad, su Tabriz, Qom, Bandar Abbas, Tehran, Isfahan, Natanz, dukka biranen ƙasar Iran. Al'umma miliyoyi sun fito nuna goyon bayan gwamnatinsu da alhinin kisan da aka yi ma Imam Khomeini. Kamar yadda rahoto ya taho daga kafafen yaɗa labarai har da na yammacin duniya, an zo za a tafi da Imam Khomeini ya bar gidan da yake zaune, ya ce ba inda za shi, shi burin shi ya mutu cikin azumi, ya mutu yana azumi, kuma shi a son shi ya mutu ma ranar Juma'a. To ya mutu da azumi a bakin shi. Ya ce idan aka ɗauke shi ya bar nan, to har-haren da Amurka da Isra'ila za ta kai sauran wurare ta kashe mutane, wa zai kwashe mutanen? Saboda haka a bar shi kawai, menene a ciki? To kuma sun kai hari wanda suka yi sanadiyar mutuwan shi, wanda a yanzu halin da ake ciki al'umma sun bazama kan tituna duk da hare-haren da Isra'ila take kaiwa da Amurka. Isra'ila na kawo hari Iran sosai sosai mai zafi, kuma Iran na samun kakkaɓo wasu jirage. Haka Iran na kai hari Isra'ila da sansanonin sojan Amurka, kuma ana kakkaɓo wasu makaman. Buga in buga shi ake yi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai daɗin amfani. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana nan ana ci gaba da fafatawa. Wannan da kuke gani a bayana ballistic missile ne na ƙasar Iran wanda yake shirin sauka a ƙasar Dubai. Ƙasar Dubai tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke taimakawa ƙasar Amurka domin yaƙa ƙasar Iran, domin akwai barikin sojoji na ƙasar Amurka a ƙasar Dubai. Duka kusan gaba ɗaya ƙasashen Larabawan nan ta kewaye su, sun ba ta barikin sojoji ta aje domin yaƙar ƙasar Iran tsawon shekaru. Daman tana wannan shirin da ita da ƙasar Isra'ila. So don haka ƙasar Dubai su ma suna nan a yanzu haka a cikin tashin hankali irin wanda suka sa mutanen ƙasar Iran su ma suna ɗanɗana irinsa, su ma suna karɓar ballistic missile da sauran drones wanda suke kan hanya zuwa da kuma waɗanda already sun hitting ɗin target ɗinsu a ƙasar Dubai da sauran ƙasashe. Da ɗaya daga cikin ma ƙasashe wanda suka fi ba wa ƙasar Amurka da Isra'ila gudunmuwa shine ƙasar Jordan. Ƙasar Jordan tana iyaka da ƙasar Isra'ila, so don haka idan Iran ta harbo makamai, sun girke sojojinsu suna iya harbo wanda suke iya harbowa, watan ƙanana kenan, drones, domin irin wannan ba su da makamin da za su iya harbo shi. So suna tsaye tsayin daka wajen ganin cewa sun kare ƙasar Isra'ila, sun fifita ta, sun fi santa akan ƙasar Iran. So kamar yadda na faɗa a bidiyon da ya gabata, za mu ga ƙarshen su da su da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila, za mu ga yadda za su ƙare. So don haka kada ku manta a bibi, ba wani mai hankali da zai so tashin hankali, kuma babu wani mai hankali da zai so yaƙi, musamman a cikin wannan wata na Ramadan, wata mai alfarma. Wannan da kuke gani a bayana Kuwait International Airport ne, wanda a yanzu haka an raga-raga da wani ɓangare na cikin wannan airport ɗin, don haka babu magana fasinja, babu magana tashin jirgi. Wannan harin ya biyo baya ne, kamar da kuke gani gashi sama ne abin nan makami ya faso cikin airport ɗin, da haka babu maganar fasinja a wannan airport ɗin, an rufe shi gaba ɗaya. Hari ne wanda aka harbo shi tun daga ƙasar Iran har zuwa ƙasar Kuwait. Sakamakon ƙasar Kuwait suna daga cikin ƙasashe wanda suke goyon bayan ƙasar Amurka kuma suka bata guri domin ta yaƙi ƙasar Iran. So wannan shine sakamakon gudunmuwarsu da suka ba ƙasar Amurka. Suna zaman zaman su, suna cikin zaman lafiya a yankinsu. Yau yankinsu ya zama dandalin yaƙi, ƙasar Amurka ta mayar da su ba su san me suke ba, ta taso tun daga ƙasarta ta zo ta girke sojoji, ta mayar da gidansu dandalin yaƙi. Wannan yaƙin bai shafi ƙasar Amurka ba, babu abin da ya taɓa ƙasar Amurka ko ƙwarzane, sai dai sojojinta wanda suke yankin abin ya shafe su a kashe su, tunda su ma ba 'ya'yan gwamnati ba ne, 'ya'yan talakawan ƙasar Amurka ne. So sai dai ya ƙare a kan sojojin Amurka da kuma 'yan ƙasar Kuwait ɗin da sauran ƙasashen Laraba wanda suka ba ƙasar Amurka guri ta yaƙi ƙasar Iran. So kada ku manta, sanarwa ta shine a yi following ɗin wannan sabon shafin na Abdul Ɗan Kishin Ƙasa 2. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ɗin nan ƙasashen Laraba tun jiya suke fitar da gargaɗi akan cewa ƙasar Iran ta daina kai musu hari, idan ba haka ba su ma za su ɗau matakin kare ƙasashen su kamar yadda suka faɗa. So wannan abu ne wanda zaka iya cewa kawai Aikin banza ne, surutun banza suke yi, domin su suka fara kai wa ƙasar Iran hari ko kuma su suka fara shiga yaƙi da ƙasar Iran, sakamakon ba wa ƙasar Amurka dama da suka yi take amfani da ƙasarsu domin yaƙa ƙasar Iran. So wannan ne yasa ƙasar Iran ta saka su a cikin yaƙi kai tsaye, kuma koma waye abin da zai kenan. Bayan da za a yi ka kawo baƙonka ya zo ka aje shi, muna maƙota, ka aje shi a gidanka, ya yi amfani da gidanka domin ya yaƙe ni, idan na tashi ɗaukar fansa a kanka zan ɗauka tare da kai da shi ɗin gaba ɗaya. Wannan shine abin da yake faruwa. Wannan shi ke nuna ma cewa ƙasashen Larabawa sun nuna sun fi son ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, sun goyi bayan ƙasar Amurka, sun goyi bayan ƙasar Isra'ila, sun rungume su a matsayin 'yan uwa abokanai, suna ganin cewa su ne mafi kusa da su, sun watsar da 'yan uwansu wanda suke musulmai ne 'yan uwansu, sun rungumi ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Muna nan idan Allah ya raya mu za mu ga yadda za ta kaya tsakanin ƙasashen Laraba da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila.